إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، za mu darasi na 13 a cikin darussan da muke na tafsirin Alkur'ani a Suratu Yusuf, wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna za mu tashi aya ta 99, ɗari ba ɗaya, aya ta 101. Yau 6 ga watan Rajab, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 28 ga watan 1, shekara ta 2023 ta miladiya. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم.
Allah jalla wa ala ya ce, falamma dakhalu ala Yusuf, to yayin da suka shigo wajen Yusuf, wato su ahalinsa kenan, da ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'in. To da ahalin Annabi Yusuf suka zo, su ne da mahaifansa da 'ya'yansa da kuma duk waɗanda suke tare da shi, da suka shigo wajensa, awa ilaihi abawai, sai tattaro iyayensa su biyu, wato mahaifinsa Yaqub da mahaifiyarsa Rahil. Ita ce Hausa suke ce marahila ko? Na'am. Waqal, ya ce musu udkhulu Misra insha Allahu amini. Ku shigo garin Misra kuna amintattu insha Allah, da izinin Allah, da yardar Allah. Wato nan Allah madaukakin sarki sai ya nade mana kissar. Can an yi maganar cewa sun zo sun sa ma Annabi Yaqub rigar Annabi Yusuf, suka yi masa, Allah ya dawo masa da ganinsa. ‘Ya'yansa suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana, ya babanmu ka nema mana gafarar zunubanmu. Suka yi tawassuli wato da istighfarinsa, wanda wannan ya dace ko da mutum ya tuba babu laifi ka nemi kuma wani ya nema maka gafara Allah wanda kake ganin salaha gare shi, kamar yadda suka nemi mahaifinsu tunda sun san annabin Allah ne kan ya nema musu gafara Allah. Ya ce zai nema musu gafara Allah. Wannan ba jinkirta tuba ba ne tunda sun tuba a lokacin, amma zai nema musu gafara Allah, wato wannan istighfarin na musamman da suka nema daga gare shi, wato zai yi musu shi dan sai an yi tanadinsa. Wannan kuma kamar yadda muka ambata a wancan darasin, yana daga cikin wato kardadan lokacin da ake ƙaunar amsawar addu'a, domin wato yin addu'a ta musamman, kamar wannan addu'a ta musamman da 'ya'yan Annabi Yaqub suka nemi ya musu. Kuma muka ambata kan cewa a cikin wannan mun ga wato irin tausayi na mahaifi tare da abin da suka yi masa, amma da suka nemi ya nema musu gafara Allah, ya ce zai yi, zai nema musu gafara Allah, har ma ya ce zai keɓance wannan da wani lokaci na musamman da ake ƙaunar karɓan addu'a. To kun ga wannan duk ba a Sham ba ne aka yi wannan, to kuma sai to ba a faɗi tahowar tasu ba daga Sham zuwa Misra.
Saboda babu wani darasi da za a kawo a nan, sai Allah ya naɗe kissar kawai, sai ya ce falamma dakhalu ala Yusuf. Wato har sun taso daga Sham ɗin, har sun taho hanya, har sun zo Misra. To amma babu wani abu wanda, tunda Alkur'ani ba littafin labari ba ne, littafi ne na shari'a, sai babu wani abu na izina da za a kawo a cikin wannan, sai aka naɗe kissar. Sai Allah ya ce to yayin da suka shiga wajen Yusuf, aka sake maimaita shi, ba a ce falamma dakhalu alaihi ba kamar wanda ya gabata a can dangane da ɗan uwansa, saboda ambaton Yusuf ɗin ya kusata, amma nan ambaton nasa ya ɗan yi nisa, sai aka sake karrara, aka maimaita ambatonsa. Aka ce to yayin da suka shiga wajen Yusuf, awa ilaihi abawai, sai ya tattaro iyayensa, wanda ya nuna kula ta musamman, mutum ya nuna kula ta musamman a cikin danginsa da iyayensa, don su ne suka fi kowa haƙƙi a kansa. Ya tattaro su don ya nuna kan cewa matsayinsu daban ne da sauran 'yan uwan nasa, duk da yake sun zo da ahalinsu ga baki ɗaya, amma iyayensa matsayinsu na daban ne, kuma bambanta su da fifita su wannan abin da ake nema ne a cikin shari'a. Saboda bayan haƙƙin Allah, bayan haƙƙin manzansa sallallahu alaihi wasallam, ga namiji ba masu haƙƙi a kansa irin iyayensa. To da ya tattaro su sai ya ce udkhulu Misra, ku shigo garin Misra. Misra a nan da ake nufi ita ce birnin Misra, birnin Masar, inda Fir'auna yake da headquarters sa. Garin Misra kuma har yanzu haka ake kiranta. Misrawa suna takama da wannan aya, sai udkhulu Misra insha Allahu aminin. Kuma wa huqqa lahum, ya cancanta su wannan alfahari. Mutanen Misra, Banu Kinana, sun zamanto wato masu dakaru ne na addinin Musulunci. Garin, babu garin da aka kai masa wato ɗauki na a gurɓata aƙidarsa irin garin Misra. Shekara 300, shekara 300 tun daga shigan Napoleon. Napoleon ya shiga Misra tun ƙarshen shekara ta 1700 da 'yan kai. Kaga 1800 da 1900 da yanzu kuma 2000, duk a lokacin nan Misra tana ƙarƙashin wato a yaƙin 'yan mushan da 'yan masoniya da dukkan waɗansu masu yaƙi da addini. Amma Misra suka dage, suka tsaya akan addini. Yau babu inda ake karanta ilimin ƙira'at kamar garin Misra, kamar ƙasar Misra. Azhar ga ta nan har yanzu tana nan. Ba Misre babu ba za ka taɓa raba ma Misre da ambatan Allah ba. Insha Allah, insha Allah, Allah ya khalik, za ka magan Allah dai a zuciyarsu, a harshensu. Ba ka gari ne mai albarka da suka ce mata ummud duniya. Na'am. To ya cancanci su alfahari, kuma mu ma duniyar musulmi muna alfahari da su saboda tsayawarsu da dagewarsu akan addini, tare da wato ɗauki da aka kai, wato yaƙi da aka kai musu, mummunan yaƙi na araba su da aƙidar addinin Musulunci. Amma duk da haka suka dage, aka samu har yanzu wato ana samun zakakuran malamai da mazaje da suka tsaya suka dage akan riko da addini da yaɗa shi da tabbata a kansa. To a cikin faɗin Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Annabi Yusuf ya ce ku shiga Misra in Allah ya yarda kuna amintattu, akwai ishara ga muhimmancin aminci. Aminci shine ke kawo arziki. Sai ya musu addu'a, wannan addu'a ce, udkhulu Misra, ku shiga Misra kuna masu aminci bi izinin, da izinin Allah, da yardar Allah, wato kuna amintattu, ba kwa jin tsoron komai. Domin aminci shine wanda idan aka same shi a gari, to shikenan an samu dukkan sababin arziki da kwanciyar hankali da ci gaba da duk abin da ake buƙata. Shi yasa annabin Allah, Annabi Ibrahim al-Khalil, da ya tashi addu'a ga garin Makka, abin da kawai ya roƙa ma Makka, ya fara roƙa ma Makka kenan: Rabbi ij'al hadha baladan amina, Rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya roƙa musu aminci, aminci, saboda da amincin ne, hatta in babu aminci, wato hatta arzikin ba zai zauna ba. Duk garin da yake babu aminci, ba ɗan kasuwa ba za su zo ba, masu kawo jari ba za su zo su sa jarinsu a wajen ba, masu dukkan wata harka ta kasuwanci ba za su yi ba, gudu za a yi, sai garin ya zamanto kufai. Saboda haka ya ce ku shigo Misra kuna amintattu. Kuma a cikin wannan akwai al'adar yin maraba.
Mutum in ya zo sabo waje a yi masa maraba, a furka, wato a tare shi da abin da zai sanya shi ya saki. Shine aka samu lale marhaban da Hausawa suke. Wato a marhaba abin da ake nufi wato alar rahab, wato ka shigo cikin yalwa, ba za a takura maka ba ko ta ina. Wato ka sake kai farfajiya yadda kake so. Shine ma'ana al-marhaba, shine ma'anan marhaba. Kun ga da Ummu Hani ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka, Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta suturce shi da zani, shi kuma yana wanka. Da ta shigo ta yi sallama, ya ce wace ce? Sai aka ce Ummu Hani ce. Ya ce marhaba bi Ummi Hani, maraba da Ummu Hani. To haka nan ma Annabi Yusuf haka ya ce ma danginsa da suka zo, udkhulu Misra insha Allahu amini, ku shigo Misra in Allah ya so kuna masu aminci. Wannan insha Allah da ya faɗa tabarrukan ne, baya daga cikin kada ka roƙi Allah ka ce Allahumma ighfirli in shi'ita, wannan daban ne. Ka ce ba a cewa Allah ka gafarta min in ka so, dan wannan Allah kake gaya ma, tunda Allah babu wanda zai tilasta shi. Saboda haka ka yanke tambaya ka ce Allah ka gafarta min, kar ka ce in ka so. To amma nan su yake addu'a yake musu, yake cewa wato ku shigo Misra, ina fata, ina ƙauna, ina muku addu'a, ku shigo Misra in Allah ya so kuna amintattu. Wato in Allah ya so ya karɓi wannan addu'ar, to ku shigo Misra kuna wannan hali. Saboda haka akwai bambanci tsakanin biyun. To da ya gaya musu wannan, suka shigo Misra ɗin, Allah ta'ala ya ce wa rafa'a abawaihi 'alal arsh, sai ya ɗauko, sai ya zaunar da iyayensa akan karagar mulki. Al'arsh shine sarirul mulk, wato karaga ta sarauta. Sai ya ɗauko iyayensa, wato da suka shigo ya zauna akan karagar mulki. To sai ya ɗauko iyayensa ya zaunar da su tare da shi akan karagar mulki, don ya zamanto yayi mubalaga wajen yi musu mabarra, wajen kyautata musu. Ba yana kan karaga ba, su kuma suna ƙasa. Sai ce su hawo tare da shi su zauna. Suka zauna akan karagar mulkin. To bayan sun zauna, sai kuma Allah ta'ala ya ce wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi, wato suna masu gaisuwar sujada a gare shi, wato da iyayen da ƴan uwan nasa da duk dangin. Wato iyayen bayan sun hau kan karagar sai suka sauko, suka haɗu tare da sauran ƴan uwan nasa da kuma su iyayen, suka faɗi suna masu yin sujada a gare shi. Wato sujada ce, asalin ma'anar sujada shine mutum ya sa goshinsa a ƙasa. An ce wannan ita ce sujadar da suka yi, sujadar da suka yi kenan, domin wannan haka yake a cikin shari'ar su. Kamar yadda Ibn Kathir ya ishara daga maganar Qatada bin Da'ama, wannan gaisuwar wato al'umomi na annabawa tun daga Adam har ya zuwa lokacin Annabi Yusuf, har ya zuwa lokacin Annabi Isa, gaisuwa ana yin sujada ga manya, a sunkui da kai ko a sanya goshi a ƙasa. Kuma wannan ba ta keɓanta da ayi, wato ba ibada ake ɗaukanta ba, ana ɗaukanta a matsayin gaisuwar girmamawa. To amma da shari'ar musulunci ta zo, sai aka shafe wannan hukunci, sai aka shafe wannan hukunci, kamar yadda ya zo a hadisin Mu'adh, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi, sai Mu'adh ya faɗi ya nemi masa sujada. Sai ya ce, ya Mu'adh, menene wannan? Ya ce, na je ƙasar Sham, na ga Nasara haka suke yin sujada, haka suke gaisuwa ga limamansu, kuma sai na ga kai ka fi cancanta a yi maka wannan. Sai ce, da zan umarci wani ya ma wani sujada ba Allah ba, da na umarci mace ta yi ma mijinta sujada saboda girman haƙƙinsa a gare a kanta. To sai ya nuna kan cewa ba a yi. Haka zalika hadisin Abdullahi bin Amr ne da ya ce idan ɗayanmu ya haɗu da ɗan uwansa, a yan hani lahu, zai sunkuya masa ne? Sai ya ce a'a. Ya ce zai kama hannunsa ya masa musafaha ne? Ya ce na'am, ya kama hannunsa ya masa musafaha, wato ba ya sunkuya masa ba. To wannan shine koyarwar musulunci, saboda addinin musulunci ya zo da mubalaga wajen nuna wato daidaito tsakanin bayin Allah da kuma rashin kaskantar da mutane.
Shi wannan al'ada ta mu ta durƙuso ƙasƙantarwa ce ta ba gaira ba dalili. A nuna ma mutum kan cewa kai ƙasƙantacce ne, kai baka kai ba, a ce ka kife domin ka nuna girmamawa ga wani. To wannan abu ne wanda yake musulunci ya share shi. To amma ya zo a shari'ar Annabi Yusuf, Allah ya kawo shi kuma ba a yi taƙibi a kansa ba, amma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka yi taƙibi don a nuna ƙa'idar da malamai suke faɗa cewa abinda aka hikaito mana na ayyuka na labarin al'umomi da suka gabace mu da annabawansu, idan bai zo a shari'armu, saɓaninsa bai zo ba, to kuma sai ya zamanto shari'a a gare mu a bisa saɓani tsakanin malamai. To amma wannan yana daga cikin wannan cewa mu a shari'armu bai zo saɓanin haka ba, a shari'armu saɓanin haka ya zo. An yi hikayar sun yi sujada, amma mu a shari'armu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi. Saboda haka wannan sai a ce wannan saboda shari'ar su ce, amma wannan hukunci an shafe shi, mu a cikin shari'ar mu ba a yin sujada ga wani in ba ga Allah ba. To da suka faɗi da suna masu, shi yasa Shehu Abdullahi ya ce wa kana tahiyyatuhum fi dhalika zaman, wannan sujadar ita ce gaisuwar su a wancan zamanin. Falamma jaa al-islam abtal, yayin da musulunci ya zo sai aka bata wannan. Haka Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa. To da suka yi masa sujada sai Allah ta'ala ya ce wa qala ya abati, sai shi Annabi Yusuf ya ce ya abati, ya babana, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, wannan shine fassarar mafarki na wanda ya kasance a gabani, wato wanda na yi shi a gabani, wato a lokacin ina yaro da ne mafarki na ga rana da wata da taurari guda 11 suna yin sujada a gare ni. Qad ja'alaha rabbi haqqan, wannan mafarki nawa Ubangiji na ya sanya shi ya zamanto gaskiya. Wa qad ahsana bi, haqiqa Ubangiji na ya kyautata mu. Id akhrajani min as-sijn, yayin da ya fitar da ni daga cikin kurkuku. Waja'a bikum min al-badwi, kuma yazo da ku daga daji, wato daga zaman bararo, zaman ƙauye. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, a bayan shaidan ya kawo barna tsakanina da ƴan uwana ta hanyar jefa adawa tsakaninmu. Inna rabbi latifun lima yasha, Ubangiji na haƙiƙa mai tausasawa ne ga abin da ya so, wato mai kyautata tadbiri ne, mai kyautata jujjuya al'amura ne ga wanda ya so. Innahu huwal alimul hakim, lallai shi shine kadai wanda yake masani kuma alhakim, gwani a cikin ayyukansa. To wannan Allah haka ya kaito mana haduwar farko ta Annabi Yusuf tare da iyayensa. Allah ya gaskata masa alkawarinsa a mafarkinsa. Ku duba tsakanin lokacin da ya mafarkin da lokacin da wannan ta faru, irin abubuwan da suka faru a tsakankani. Tun yana yaro ne fa aka je aka mayar da aka jefa shi cikin rijiya, aka fito da shi aka mayar da shi bawa, aka jefa shi cikin kurkuku. Falabitha fi sijni bid'a sinin, yayi shekaru a cikin kurkuku. Sannan ya fito, sannan Allah ya bashi makami babba, ya zamanto azizu Misra. Duk wannan fa a lokacin nan fa Allah bai nuna masa fassarar mafarkin ba, yayi kuma mafarki ne na gaskiya. Sai tukuna anan waɗansu suna cewa tsakanin wannan mafarkin da yayi da ganin fassarar sai da aka yi shekara 40 tunda ya gani. Saboda haka wani lokaci za ka yi mafarki ta zamanto bishara, amma kafin wannan bisharar ta tabbata sai shekaru sun yi, wato sai shekaru sun naɗe, sai an yi shekaru. Yanzu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mafarki cewa ya gan shi, ya yi mafarki cewa sun shiga cikin ɗakin Allah, sun yi umra, suna yin suna laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Sun shiga ɗakin, sun shiga masjidil haram suna amintattu, waɗansu sun aske kansu wato bayan sun yi umra, waɗansu kuma sun yi saisaye, ba sa jin tsoro. Lokacin a shekara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai a shekara ta shida, a shekara ta shida Lokacin da aka tafi sulhun Hudaybiya. Shi yasa ma waɗansu sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ba Allah ya nuna maka a mafarki ba cewa za mu shiga? Dan me za mu karɓi wannan sulhun? Ba Allah ya nuna maka ba? Sai ya ce Allah ya ce a wannan shekarar ne. A wannan shekarar ne. Kaga mafarkin bai tabbata ba tukuna sai bayan fatuhu Makka da aka samu umratul qadiyya, da aka samu umratul ji'rana. Bayan an yi fatuhu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya raba ganimar Hunain, Hawazin, ya dawo shine ya ɗauko umra daga Ji'rana ya shigo yayi umra. To sannan kaga wannan ya zama to fassarar mafarkin nasa, ba wanda ba na shiga farko ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a wannan shekarar ne aka ce fassarar mafarkin za ta tabbata. To mafarki na gaskiya wanda yake daga Allah, fassararsa tabbas ce za ta zo walau ba da hin, sai dai ba lalle ta lokacin da fassara za ta zo ne yana wajen Allah, sanin sai yana wajen Allah. To Annabi Yusuf ya ga wannan, yana ganin wannan abin da ya faru da iyayensa na wannan sujada ta girmamawa, to sai ya tuno da wannan mafarki da yayi, sai ya fuskanci mahaifinsa da khitabi, domin shi ya gaya ma tun da ya ce ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidi. Saboda haka ba wanda ya san wannan mafarkin daga shi sai mahaifinsa. Saboda haka da ya ga fassarar sai ya maida abin ga mahaifinsa, ya ce ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, to kaga fassarar mafarki na wanda na gani a gabani. To sannan da ya ga wannan gaskata mafarki da Allah madaukakin sarki ya masa, to sai ya kama ambaton ni'imomin Allah a kansa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ka zanta da ni'imomin Allah, musamman yayin da mutum kaga ni'ima babba kamar yanda ya ga wannan, cewa yayi mafarki Allah ya gaskata masa mafarkinsa, ya ga wannan ɗaukaka, Allah ya bashi ɗaukaka, hatta mahaifinsa da mahaifiyarsa sun sunkuya suna gaishe shi, da ƴan uwan nasa wanda suka yi masa adawa suka ce masa in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, da irin abubuwan da ya faɗa, amma sai gashi a gabansa duk sun faɗi suna masu yi masa sujada. To a cikin wannan akwai lallashi da isha lallashi da yin da janyo hankali a yi izina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kamar yadda Quraysh suka yi, kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi masa, su ma Quraysh suke masa sallallahu alaihi wasallam, haka zai zo ya samu su, ya zo Allah ya ɗora shi a kansu, su miƙa wuya gare shi, suna girmama shi. Kuma haka aka yi kamar yadda muka gani, ya ce izhabu fa antum tulaqa, kamar yadda muka ambata a darasin da ya wuce. To dama kamar yadda muke cewa ita wannan kissar darasi ce ga halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki, domin a yi izina, da kuma dukkan mumini idan ya shiga cikin halin tsanani ya izina da wannan kissar kan cewa idan dai innahu man yattaqi wa yasbir, in dai ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, to kyakkyawan ƙarshe zai zamanto ga masu haƙuri ne. To da ya tashi Annabi Yusuf sai ya ambata, da ya tashi ambatan ni'imomin da Allah ya yi masa, sai ce wa qad ahsana bi, haƙiƙa shi Ubangiji na ya kyautata mu, ya kyautata mu. Wato wannan shine gaskiyar godiya ga Allah, ya zamanto kan cewa baka ganin wani abu na ni'ima da ya zo maka da ƙoƙarinka ne ko iyawarka ko dabararka ko sa'arka ko wani abu, ka ce Allah ne ya kyautata mu. Yake wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata mu. Sai ya ce id akhrajani min as-sijn, yayin da ya fitar da ni daga cikin kurkuku. To ku duba karimci na Annabi Yusuf, bai ce id akhrajani min al-jubbi ba, yayin da ya fitar da ni daga cikin rijiya, ba ni ma bace wannan. To amma in ya faɗa zai tsinka ƴan uwansa, bayan ya yafe musu ya ce la tasriba alaikum al-yawm. In ya faɗa sai ya zama to mai mita. Kun san mita ko Bahaushe? In aka yi maka abu kace ka yafe, ka dawo kuma kai ta faɗa, kai ta cewa an fai min kaza, to ka zama mai mita. Ba halin annabawa ba ne, ba halin karimai ba ne, shi yasa sai bai faɗi wannan ba. Ni'ima ce da Allah ya fitar da shi daga nan, amma bai ambace ta ba saboda kada ya zamanto ya tsinka ƴan uwansa bayan ya ce musu la tathriba alaikum al-yawm. Sannan kuma ni'imomin da ya ambata ai sun fi wannan ni'imar, tunda yayin da Allah ya fitar da shi daga cikin rijiya, da ya fito da shi daga cikin rijiya, ina ya mai da shi? Ya zuwa bauta, bauta a bawa, ai sayansa akai. Da ya fito daga cikin rijiya sai ya tafi zuwa ga bauta, amma da ya fito daga cikin Kurkuku sai tafi zuwa sarauta. Saboda haka kamalar ni'imar ta fi ƙarfi a cikin wannan, shi yasa sai in ya faɗi babbar ni'ima, ƙaramar sai ta shiga ciki. Kuma dai babban fuskar shine wajihi na farko kan cewar yana daga cikin karimci na Annabi Yusuf, dan kada ya zamanto at-tasrib ne wannan, ya zamanto rarauka da cewa to fa Allah ya girmama ni yayin da ya fito da ni daga cikin rijiya. Sai ya kalle su, ko wato ka gani sai kaga sai a kalle su, ba ku ne kuka je, wato kamar to ku fahimta ba ku kuka jefa ni. To Allah, to amma sai ya kau da kai. Allah, mu rinka koyan irin waɗannan abubuwa. Irin waɗannan suna zuwa a cikin mu'amalolinmu, tsakanin ma'aurata, tsakanin ƴan uwa, tsakanin abokan hulɗa, tsakanin abin nan ƴan siyasa, kowane irin ɓangare na rayuwa irin waɗannan suna zuwa. Idan mutum ya yi maka laifi, ya baka haƙuri, ka ce ka yafe, ka bari, to kada kuma ka sake kai ta ɗaukowa kana tuna masa cewa ai fa kayi min kaza, kai ne fa kai min kaza. Kar kai masa mi, kar ka zamanto mai mita, ka zamanto in ka kau da shi, ka kau da shi kenan. Shine fa'fu anhum wasfa. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai musu afuwa, ka kau da kai. Bai ce kawai kai musu afuwa ba, ya ce wasfa, ka kau da kai. Kau da kai shine kar ma ka sake kallon wannan abu, kai bayar da shi kamar ba a yi shi ba. To in kai ma mutum haka, to shine sai ya zamanto wato ya rinka ganin girman ka. Shine wanda Allah madaukakin sarki ke cewa mazdadallahu abdan bil afwi illa izza. Allah bai taba ƙara ma bawa da yin afuwa ba da wani abu face izza. Sai baka izza, sai ya baka izza, sai ya rinka ganin ka kai haƙiƙa buwayayyen mutum ne. Kuma wannan a kula, hatta yaro, idan yaro ya yi laifi kai masa faɗa, kai masa faɗa, to kullun ka rinka ta ran nan fa haka fa kwanaki fa kai haka fa na saka kai ta tuno masa da abubuwan da ya da, to wannan sai ya karya ma'anawiyarsa, ya sanya shi ba zai zamanto yana da sika da kansa ba. Kullun zai zamanto yana cikin tsoro, abinda ma zai iya sai ya ji rinka ganin kamar ba zai iya ba, saboda yana ganin za a kawo kansa da mita da faɗa. An zamanto wato haka zamanto mafaɗaci. Wannan darasi ne babba da kuma alhamdulillah wato malaman tafsiri duk sun fito da wannan, kamar yadda Shehu Abdullahi ya ce walam yaqul min aljub li alla yakuna tafriba, bai ce ka fitar da ni daga cikin rijiya ba, dan kada wannan ya zamanto aibatawa ne ga su ƴan uwan nasa. Waja'a bikum min albadwi, kuma yazo da ku min albadwi, daga wato daji. Nan sai ya ce zuwan da su ma Allah ne yayi. Kaga shi yace wa atuni bi ahlikum, ko bai ce waji'tu bikum min albadwi ba, dan kai ya nuna kansa kamar wato shine ya musu ni'ima, shine ya musu falala. Ai da suna can suna dawa, su ba koman komai ba, shi ko yanzu Allah ya bashi izza, ya ɗauko su daga ƙauyawa ya kawo su suka zamanto ƴan birni. Bai ce shine ba, sai ya ce Allah ya zo da ku daga ƙauye ya kawo ku birni. To kaga wannan shi kansa wanda kai masa ni'ima, yayin da zaka nuna kan cewa Allah ne ya yi masa, to wannan ba zai, wannan zai sanya shi na farko dai ya girmama Allah, ya san cewa wannan ni'imar Allah ce. Na biyu, ka yi ma kanka tawalu'u, ka kaskantar da kanka. Duk wanda kuma ya kaskantar da kansa, Allah zai ɗaukaka shi. Sannan shi kansa wanda kai masa wannan, ba kai masa mannu ba, baka goranta masa ba, domin ka ce ni ne na zo da ku, sai zama to kamar gori kake masa. Amma yayin da kace Allah ya zo da ku daga dawa, daga daji kuka zo. Albadu, abinda ake nufi da albadu, ana ce masa ƙauye, amma asali ma'anarsa daga albudu ne, shine bayyana. Saboda gidajen ƙauye babu wato waɗanda suke zaune a daji, ai kaga kawai a rumfa suke yi, bukka suke yi ta ko ta kara ko ta fata. In za a tafi, in ba ruwa za a tafi neman ruwa, sai a naɗe ta. Babu zancen bango, babu zancen ƙofa ta shiga gari. Kawai haka za ka rinka tsinkayen mutane a gutsul-gutsul haka a wurare. To wannan shine badiya. To kaga ya nuna cewar mutane a raba su da ƙauye su dawo birni ni'ima ce daga Allah, ni'ima ce daga Allah. Saboda haka Abinda ake ta faɗa na rural urban migration, wato yin hijira daga ƙauyuka zuwa birane, ake gana daga cikin mushkilan da masu malaman wato tattalin arziki suke cewa yana daga cikin mushkila. Wannan ba mushkila bace, bal abu ne wanda yake zai ƙara ƙarfafa arziki. Inda an ka bar mutane a ƙauye, arzikin nasu iyakantacce ne, amma in suka zo birni za su dole kaga kasuwa za ta ƙaru, mabukatar abinci, mabukata wajen zama, mabukata shiga makaranta, wanda za a rinka ɗaukan su a motar haya, a daidaita sahu, duk za su yawaita. Duk wannan hanyoyin arziki ne. To shi kansa ƙauyen a mayar da shi ya zamanto birni, wannan ni'ima ce daga Allah. A mayar da ƙauyen ya koma ya zamanto birni ba, tunda annaban Allah ya faɗa cewa ya zo da ku daga ƙauye, wato ma'ana ya zuwa ga birni, ya zuwa ga Misra. Saboda haka shi kansa ƙauyen, idan ma ba a ɗauke mutane daga ƙauyen sun zo birni ba, a mayan musu da ƙauyen su ya zamanto birni, to wannan abu ne wanda yake ni'ima daga Allah. Tun daga shi annabin Allah ya ƙidaya shi a cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa yayin da ya yi ma iyayensa haka. Ya ce kuma ya yi wannan ne bayan shaiɗan ya ɓata tsakanina da ‘yan uwana. To a nan ma ku duba ladabi na Annabi Yusuf tare da Allah jalla wa'ala, tare da kuma kiyaye zumunci. Bai ce bayan abin da ‘yan uwana suka yi mun ba, sai ya dangana wannan abin da ‘yan uwansa suka yi a matsayin cewa barna ce da shaiɗan ya haddasa tsakaninsa da ‘yan uwansa. Kaga a cikin wannan ya sanya dukkan laifin zuwa gawa, zuwa ga shaiɗan. Shaiɗan shine ya ɓata tsakaninsu. Shaiɗan shine ya ɓata tsakaninsu. Shi yasa duk abu mara kyau ake so a dangana shi zuwa ga shaiɗan. A naɗe sababin, kar a faɗi haƙiƙanin sababin wanda ya mubasharan abin mara kyau. Shi yasa ba a so mutum ya ce na manta kaza, sai dai ka ce shaiɗan ya mantar da ni. Wa ma ansanihu illa shaitan. Ba wanda ya mantar da ni sai shaiɗan. Ba wanda ya mantar da ni sai shaiɗan. Allah ta'ala ya ce wa in ma yunsiyannaka shaitan fala taqud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Idan shaiɗan ya mantar da kai, kada ka zauna bayan ka tuna tare da mutane azzalimai. Wato duk wani abu na sharri a dinga danganta shi ga shaiɗan. In wani abu ne ya faru tsakaninka da waɗansu, to wannan abu ya faru, to ai wannan abu ya faru, wallahi shaiɗan ne, shaiɗan ne, ka san shaiɗan, to shikenan sai a ce la'anan ne, to shikenan kaga an huce, duk an sanya abin a kansa. Amma idan ka danganta shi zuwa ga mutum wanda yake shi ya mubashara, shi ya mubashara a hakikanin gaskiya, duk da surarsa shi ya mubashara kuma shari'a shi za ta kama, amma a cikin hakika shaiɗan ne ya sanya shi, shaiɗan ne ya sanya shi. Domin dukkan sharri daga shaiɗan yake, domin shaiɗan ne yake, kaga nan an ce nazaga, annazghu shine suka, shine wato kamar yadda ake yi ma dabba kaimi a rinka cakarta, to shaiɗan haka zai rinka cakarka, yi kaza, yi kaza. Kaga shi yasa Annabi Yaqub tun a farkon a surar da Annabi Yusuf ya mafarkin, yace la taqsut ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Shaytan shi zai sanya su su yi wannan. To sai Annabi Yusuf ya dangana a wannan abun da abin da shaytan ya zuwa ga shaytan, sannan ya yabo ga Allah. Bayan ya kidaya wato ni'imomin Allah, sai kuma ya masa kirarin baki. Bayan ya kidaya ni'imomi da Allah ya masa, sai kuma ya ambaci a kirarin ban girma ga Allah, ya ce inna rabbi latifun lima yasha. Ubangiji na mai luɗufi ne ga wanda ga abin da ya so yi. Al-lut shine ma'anarsa wato husnul tadbir, wato husnul tadbir da wato kyautatawar tsari, kyautatawar shiri, wanda yake ba za ka san ma yana yi din ba, sai dai kawai kaga abin ya faru. To haka yake, shine Allah al-Latif kenan. Shi yasa ake tawassuli da sunan Allah al-Latif wajen wato Allah ya maka abin da kake so. Sai a ce ayya Latifu kafa 129 ko? To duk da yake waɗansu na cewa da waɗansu, ni ma kuma da gaskiya ina cikin masu inkarin, har sai da naga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in mutum kai ta cewa ya Latif, ya Latif, ya Latif, ai ba addu'a ce ba.
Kawai kana kiran Allah ne Al-Latif. To me kuma zai, to sai me? Sai me kuma? To sai da na ga tukuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alidhu bi ya hayyu ya qayyum. Ku yi ta dawwama, wato ku dawwama a kan cewa ya hayyu ya qayyum. Kaga wannan ai kira ne. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Kiran addu'a ce. Wato ya latif, in kake cewa ya Allah ya latif, kamar kana cewa ultuf bi, kai ludufi gare ni. Wato ka kyautata tsarin da zaka yi mu, musamman yayin da ka zamanto wato ka rasa yadda zaka yi, abubuwa sun cakushe maka, baka san me mafita ba, kai tawassul, ka nemi Allah ya maka ludufi, wato ya maka tsari, ya shirya maka abin da yake zai zamanto alheri a gare ka. To nan Annabi Yusuf sai ya faɗi wannan, ya ce inna rabbi latifun lima yasha. Kun ga shi Allah ya ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Sannan ya ce inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Yace Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wace ce ta biyar din? A cikin hajji. Wace ce ta biyar din? A cikin suratul shura mun faɗe ta ta shura. Su biyar ne, wurare biyar ne na ambaton al-latif a cikin alƙur'ani. Ina an ramomin ne? Na faɗe ta, ita ce ta shura. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ta mulk. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz, ta ash-shura. Sai inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim, ta Yusuf. Sai kuma ta An'am, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Ha? Ahzab. A cikin Ahzab, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Inna Allaha kana latifan khabira. Fataha Allahu alayk. Ita ce ta biyar din. A cikin hajji, a cikin suratul hajj, kawo ta. Ɗebo ta a cikin ga Qur'anin nan a gaban ka, kawo mana ita. Fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allaha latifun khabir. Ahsant, qare. Alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allaha latifun khabir. Eh, ahsant, shida kenan. To wato wannan Annabi Yusuf sai ma Allah kirari da wannan suna nasa, inna rabbi latifun lima yasha. Ubangiji na mai tausasawa ne ga abin da ya so. Innahu huwal alimul hakim, lallai shi masani ne, wato saninsa ya kewaye komai, ya san abin da zai yi zamanto maslaha ne ga bayinsa, ya san halayen abubuwa, ya san dukkan abin da kowa yake yi da dukkan abin da wanda ma baka san ma wani ne yake ba cikin halitta, abu ne wanda yake faruwa daga cikin sauran halittan Allah wanda baka sani ba, shi ya sani. Kuma shi gwani ne a cikin duk abin da yake yi, domin duk wani abu da zai yi abu ne wanda yake ya dace da hikimarsa. To wannan yayin da Annabi Yusuf ya faɗi wannan, ya kunga yayi tawassuli ne, duk yayi kirarin ban girma ne, yayi itirafi da ni'ima, yayi kirarin ban girma ga Allah. To sannan kuma yanzu sai kuma ya fara, sai yayi addu'a, ya roki Allah. Al-Latif imana da shi ya ce wa huwa al-latiful khabir, shine al-latif. To mene kenan? Suna? Eh, imana sunan Allah ne. Gashi Allah ya ce wa huwa al-latiful khabir. Allahu latifun bi ibadihi la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Saboda haka daga cikin sunan Allah al-latif, shi yasa ake da Abdul Latif ai. Na'am.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Yace rabbi qad ataitani min al-mulk, ya ce ya ubangiji na, lalle ka bani daga cikin mulki.
Wato ka bani wani abu daga cikin mulki, wato daga cikin mulkin kan, tunda mulki gabaki ɗaya na Allah ne. Saboda duk wanda Allah ya bashi mulki ba zai ce Allah ka bani mulki ba, sai dai ka ce ka bani daga cikin mulki, tunda mulki gabaki ɗaya na Allah ne. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka ilmantar da ni, ka sanar da ni daga ilimin fassarar mafarki. Shi ma daga cikin ilimin ne, ba duk ilimin ya sanar da shi ba. Kaga wannan yana daga cikin tawalu. Fatiras samawati wal ard, ya mahaliccin sammai da ƙasa, wato wanda ya ƙagi halittarsu shine al-fatir, shine wanda ya yi halitta ba a bisa misali wanda ya gabata ba. Babu wata sama da ƙasa da aka taɓa yi da Allah ya gano ya zo ya kwafa ya yi wannan, shi ya ƙage ta. Ba a taɓa yin waɗansu mutane ba da wanda Allah ya ga yanda suke, sannan ya zo ya ƙaga, ya zo ya yi mutane irin masu tsawon nan kamar irin su ababa, ya yi su da tsawon nan da yanda suke, ya ce haka ya je ya ɗauko. A'a, ba a taɓa yi ba. Shi ne fatir, shi ya ƙirƙiri abin da farkon farawa. To kaga yayi ma Allah wannan kirari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake tawassuli da wannan suna wajen du'aul istiftah na salatul layl. Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, anta tahkumu bayna alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kaga wannan ya nuna wannan wato tawassulin annabawa ne. Shi yasa dukkan wani alkhairi da annabawa suka zo, Allah ya tattara shi ya danka shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan tawassuli ne, sirri ne na addu'ar Annabi Yusuf da ya Allah ya tattara ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace anta wali, kai ne majibincin al'amari na fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wato kai ne mai jibintar getta al'umar al'amurana na duniya da na lahira. Kaga wannan kamalin tawakkali kenan. Tawaffani muslima, ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da salihan bayi. To kun ga a cikin nan, kamar yadda al-Imam Ibn Ashur ya faɗa, ya ambaci ni'imomi guda uku, biyu na duniya, ɗaya kuma na lahira. Na duniya shine Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi ilimin ilimi. Sannan na lahira Allah ya bashi addini. Domin da ya ce tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, kamar ya ce ina musulmi, to ka dawwamar da ni cikin musulunci har na mutu cikin musulunci. Saboda haka kaga ya shaida ma Allah akan wannan ni'ima ta musulunci. Kuma wannan ya nuna abin da dama malaman musulunci suke faɗa, cewa dukkan annabawa addinin, dukkan annabawa musulmi ne, addinin su musulunci ne. Gashi Annabi Yusuf yana cewa tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, wato shi musulmin ne, to kuma yana roƙon Allah ya sanya shi ya mutu yana cikin musulunci. To wannan ita ce babban ni'ima, ka ga wato mutum ya zamanto ƙarshen sa yayi kyau, ya mutu a cikin musulunci. Yace sannan kuma ka riskar da ni da salihan bayi. As-salihin wato masu ayyukan da'a, sune annabawa, sune annabawan Allah. Ma'ana wato idan ka ɗauki raina ka kai ni ya zuwa ga inda salihan bayi suke, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen abin da ya faɗa kafin ya bar duniyar nan shine Allahumma fir rafiqil a'la, Allah ka sanya ni a cikin jama'a mafiya ɗaukaka, wato su ne wato salihan bayi daga annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihi. Wato ya zamanto a lahira ɗin ma, wato a lahira kar ya zamanto cikin gama garin mutane, cikin at-tabaqatul ulya, cikin manyan, cikin mala'u, cikin waɗanda suke suka fi, wanda suke su ne babu wani sama da su, su ne salihai. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma dai dan mu yi ƙauna, dan mu samu, duk da yake yan tagajan tagajan ne mu, yace mana in za mu roƙi Allah, mu roƙi Allah al-firdaus al-a'la, al-firdaus wadda tafi kowace girma, mu roƙa, mu roƙa, domin ba abin da zai gagara Allah, sai ya baka, sai ya baka. Allah ka bamu. Wannan addu'ar ba neman mutuwa bace Annabi Yusuf yayi, duk da waɗansu malamai sun ce wato bayan yayi wannan addu'ar domin wato a ya samu kyakkyawan ƙarshe da kuma shauƙin kan ya sadu tare da salihan bayi wanda suka riga suka mutu, kamar shauƙin mutuwa yake yi.
Bal wannan addu'a ce ta wato Allah ya dawwamar da ni'ima a gare shi, ta tabbata a cikin musulunci har mutuwa ta zo masa, kuma Allah ya sadar da shi idan bayan mutuwa ta zo masa tare da salihai. Amma baya babu, saboda haka kar mutane su rinka jin cewa in sun karanta tafsiri cewa Annabi Yusuf ya abin da ya roƙa kenan. Idan kana wannan addu'ar, shaiɗan ya ce, "To, wato kana roƙan ma kanka mutuwa kenan ko? To ta kusan zuwa." Wannan ko kaɗan ba haka ba ne. Wannan addu'ar ba addu'ar neman mutuwa bace, ba addu'ar neman tafiya bace. Addu'ar ka tabbata cikin musulunci ne, kuma Allah ya sadar da kai tare da salihan bayi. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce, zalika min anba'il ghaib. To wancan labarin da muka ambata maka na al'amarin Annabi Yusuf, min anba'il ghaib, yana daga cikin labarurrukan gaibu, wato abubuwan da suka buya gare ka ya Rasulullah. Nuhihi ilayk, da muke yin wahayinsa zuwa gare ka. Wama kunta ladaihim id ajma'u amrahum, baka kasance tare da su ba yayin da suka zartar da al'amarinsu, suka yi azama akan abin da za su yi, wahum yamkurun, alhali suna yin makirci, wato suna mummunan shiri da Annabi Yusuf. Baka nan, amma Allah ne ya sanar da kai. Tunda idan ma su ne za su, idan ma wani ne zai ba da labarin kissar, wa zai ba da labarin irin abin da suka yi a tsakanin dai ba su ne suka ba da labarin ba kan cewa ai mun zauna mun yi makirci, mun yi shiri kaza. Amma Allah da ya san lokacin da suke makircin shine ya baka labarin ya gaya maka, kai baka nan, ba ma wanda a tare da su. Wannan ayar ihtijaji ce, kafa hujja ce akan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin aka karanta ta ga duk wanda aka karanta ma, yayin da ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba makarancin littattafai ba ne, kuma ba matafiyi ba ne wanda zai je ya tafiya ya je ya kwaso karatuttuka na al'ummomin da suka gabata, a ce ya je Farisa, ya je Rum, ya nannaɗo, ya nannaɗo, sannan ya zo yana gaya ma mutane. Ba irin waɗannan ba ne waɗanda suka je suka zauna tare da malaman ahlul kitab, suka kulle su a ɗaki, suka ciccusa musu abin da ke wajensu, sannan suka zo suna faɗa. Domin abin da yake faɗa, hatta ahlul kitab ba su san shi ba. Abubuwan da aka faɗa a nan ya saba da abubuwan da Ahlul kitabi suka faɗa. A cikin Ahlul kitabi an kira shi sarkin nan, an kira shi Fir'auna, amma a cikin Alkur'ani ba a kira shi Fir'auna ba, sai aka kira shi wa qala al-malik, al-maliku aka ce. Idan da daga wajensu ya ɗauko, ai kaga da yanda ya ɗauko haka zai zo ya kawo. Tunda koya masa aka yi, ya za a iya saba ma abin da malaminsa ya faɗa? To amma duk babu wannan. Saboda haka wannan hujja ce akan inganci, akan gaskiyar annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ta zamanto wannan shine kamar hulasa, babban darasin da za a ɗauka a cikin wannan kissa shine cewa wannan yana daga cikin labarurrukan gaib da Allah yake wahayinsa gare ka ya Rasulullah. Wahayi ne kawai ya bashi wannan sani, ba karatu ba ne, ba tafiye-tafiye ba ne, ba wani ba ne, ba aljanu ba ne, ba wani ba ne illa wahayi daga Allah. Sannan Allah ya ƙarfafa wannan da nuna kan cewa bai kasance yana wajen ba yayin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi azama akan abin da za su yi, kuma suna yin makirci a tsakaninsu. Sannan sai Allah ya ce, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'mini. Mafiya yawan mutane ba masu yin imani ba ne, walau harasta, ko da ka yi ƙoƙari da kwaɗayi akan imaninsu, wato ko da ka bayyana musu ayoyi. Kaga dai wannan ayar ta bayyana ko? To kar kai mamaki cewa mutane su ƙi yarda, don mafiya yawan mutane ba za su yi imani ba, komai ƙoƙarin kansu yi imani. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara abinsa. Saboda haka kada ka takura ma kanka, ka je ka halakar da kanka akan baƙin cikin cewa mutane ba su yi imani ba. Wato duk bayyanar aya, duk bayyanar aya, mutane ba za su yi imani ba Sai Allah maɗaukakin sarki ya yarda. Duk bayyanarta ba za su yi imani ba sai Allah ya yarda. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'inda Allah wama yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Yace sun yi rantse da Allah iyakar rantsuwarsu cewa idan aya ta zo musu za su yi imani. Allah ta'ala ya ce me ya sanar da su kan cewa yayin da aya za ta zo musu ba za su yi imani ba? Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Sai mu jujjuyar da wato kwakwalansu da gannansu kamar yadda ba su yi imani ba a marar farko, yayin da ayar ta zo musu ba za su yi imani ba. Saboda haka ba wai isa matuƙa wajen bayyanar aya bace za ta sa mutane su yi imani. To kun ga a cikin wannan akwai tarbiyyantar da sahabbai da kuma muminai akan cewar kar mu zamanto masu son kawai a kawo aya. Wannan ba halin muminai ba ne, domin wannan ya nuna wato a wannan bai dace da abin da Allah yake koya mana ba. Allah yana koya mana ne mu san cewa al'amari na Allah ne, amma in aya ta zo ayi ƙoƙari wajen bayaninta, domin a cikin mutane baka san wanda yake da rabo ba da Allah madaukakin sarki zai buɗe zuciyarsa ya yarda. Amma dan yawan mutane ba su ga ayar ba, sun karyata ayar, wannan kar ya dame ka, domin mafiya yawan mutane ba masu imani ba ne. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Kai baka tambayar su wani sakamako, baka tambayar su wani tumuni, wani lada akan wato abin da kake isar musu na ilimi, kamar yanda malaman Yahudawa da Nasara suke yi, suke karɓan tif, suke karɓan kuɗin Laraba, suke karɓan, ko da kuɗin Laraba ai ba su ne ba, aramomi ne, suke karɓan kuɗin Lahadi, suke karɓan kuɗin Lahadi kamar yadda suke. To kai ba haka kake ba, sadakar ma an haramta maka, baka karɓa, baka cin sadaka. Wa ma tasaluhum alaihi min ajr in huwa illa dhikrun lil alamin. Shi alqur'ani ba wani abu ba ne face wa'azi, wato wa'azi ne daga Allah lil alamin, ga dukkanin halitta, dukkanin halitta. Nan an ce wato dan a nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata manufa akan mutane su imani. Ba yana so mutane su imani ba ne dan ya zamanto masu kawowa sun yi yawa, ya zamanto abin da za a kawo yayi yawa, kamar yadda kowa in ya iya makansa, ya dan samu yan capital ɗinsa, sai ya je buɗe coci, ya zamanto pastor. In ya tara jama'a da yawa, iyakacin jama'ar da ya tara iya arzikin da zai yi kenan. Saboda haka sai ka ji ya mallaki jirgin sama, ya mallaki gidaje a Dubai, ya mallaki gidaje a America, ya mallaki gidaje a South Africa. To wannan al'adar da suke ta yanzu, ai tun a da haka ake yi. Tun a da haka ake yi. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan, sune waɗannan ai masu sayar da, wato masu sayan tumuni dan kankani da rantsarantsan su da alƙawarin da kuma suka yi ma Allah. Sun yi ma Allah alƙawari cewa za su isar da gaskiya, amma wannan alƙawarin sai suka karya shi dan abin da ake ba su na amfanin duniya. Suna ganin in suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan matsayin da suke da shi na jagorancin addini sun rasa shi. Saboda haka abin da yake zuwa musu ya tafi kenan. To Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shaida ce gare shi, kai baka tambayar su wani lada, min ajr, komai kankantarsa, baka tambayar su wani lada. Hatta hijira da Sayyidina Abubakar ya kawo masa, gaga dai alaƙar su da Sayyidina Abubakar, ya kawo masa raƙumi da zai hau, sai ya ce bithaman, zan biya. Lokacin da ya zo zai gina masallaci, marayu suka ce filin da ya ce thaminuni, ku gaya mun nawa ne kuɗin, suka ce mun bayar fi sabilillahi ya Rasulullah. Ya ce a thaminuni, sai da suka gaya masa farashi ya biya, sai da ya biya. Mu nan ana cewa a kawo taimako za a yi wani abu na masallaci, sai ga limamai suna baƙe suna kallon mutane, me za a bayar? Wato su wannan ba su ne masu bayarwa ba, su sallah da suke ta ishe su, kamar su ba sa son ladan. To shi ko shi yake fara yi. Saboda haka Allah ya masa shaida, ba ka tambaye su wani lada. Am tas'aluhum kharja, ko kana tambaye su haraji ne? Fa haraju rabbika khair, harajin ladan Ubangijinka yafi alheri, wa huwa khairur raziqin.
Shine fiyayyen masu arziki. Duba abin da Allah ya bashi. Ya haramta masa sadaka, amma ya halatta masa ganima, ya bashi khumus, ya halatta masa karɓar kyauta. Aka kawo masa kyaututtuka daga sassan duniya gabaki ɗaya kuma ya karɓa. Wani wanda aka kawo masa ya riƙe, wani kuma ya kyauta da shi. To shi Alƙur'ani ba wani abu ba ne wanda yake ake neman duniya da shi. Wa'azi ne lil alamin, ga talikai baki ɗaya. Talikai ɗin nan ga baki ɗaya ya haɗa mutane da aljanu da mala'iku ga baki ɗaya da dabbobi. Hatta dabbobi wa'azi ne a gare su. Hatta dabbobi wa'azi ne a gare su. Tunda kuna ganin yanda Usaid ibn Hudayr yana karatun Alƙur'ani, sakina tana sauka da karatun Alƙur'ani, dokinsa ya rinka taɓarya yana haniniya saboda tasirantuwa da saukar mala'iku da suke yi saboda karatun Alƙur'ani. Shi yasa shi Alƙur'ani, wannan ayar da ta faɗa, wato ta ishe shi, ta ishi mutum daga dukkan wani ladan duniya in Allah ya bashi Alƙur'ani. In huwa illa dhikrun lil alamin, bai kasance ba face ambato, wato wa'azi ga talikai baki ɗaya. In Allah ya baka Alƙur'ani, kada ka damu da neman wani tumuni da neman wani lada, sai Allah ya tattaro maka ladan ga baki ɗaya ya zo maka ta ga inda baka tsammani. Allah madaukakin sarki ka saka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.